Yanzu yanzu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC a ranar Litinin. Turƙashi, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a ranar Litinin 26 ga watan Janairun shekara ta 2026. A ranar Juma'a ne gwamnan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta NNPP saboda abin da ya bayyana da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar, sai dai a lokacin bai bayyana jam'iyyar da zai shiga ba. Sai dai cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Lahadi, ya ce gwamnan ya yanke shawarar komawa tsohuwar jam'iyyarsa na APC bayan tuntuɓar abokan shawararsa na siyasa da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnan ya bayyana APC da jam'iyya mai cikakken tsari wajen tafiyar da gwamnati. Abba Kabir Yusuf ya taɓa shiga APC a shekara ta 2014, har ma ya tsaya takarar sanata, ko da yake Kwankwaso ne ya yi takarar kujerar a lokacin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce sake komawa APC zai ƙara ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya, wani abu da sanarwa ta ce zai samar wa jihar ci gaba da ƙarfafa tsaro da inganta ci gaban jihar. Haka kuma matakin zai kawo maslaha akan rikicin siyasar jihar da haɗin kai tsakanin al'ummar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa a ranar Litinin ɗin gwamnatin zai karɓi katin jam'iyyar APC tare da wasu 'yan majalisar dokokin jihar 22, ciki har da kakakin majalisar da 'yan majalisar tarayya takwas da shugabannin ƙananan hukumomi guda 44. To masu sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan batu? Abubakar Malami ya zargi hukumar DSS da yi wa shari'arsa zagon ƙasa. Tirƙashi, babbar magana. Muna roƙon ku ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da Malami ya faɗi dangane da wannan al'amari, kuma muna roƙon ku ku taimaka ku sharing ɗinsa. Tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami SAN ya zargi hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS da wasu ayyuka da ya ce suna da nufin tauye masa haƙƙinsa na samun adalci a shari'ar da ake yi masa. A wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yada labarai Muhammad Bello Doka ya sanya wa hannu, Malami ya ce ana ci gaba da hana shi ganawa da lauyoyinsa, lamarin da ke kawo masa cikas gurin kare kansa daga zarge-zargen da ake yi masa. Ya bayyana abin da hukumar ta farin kaya ta DSS ke yi a matsayin wani mataki na yi wa doka zagon ƙasa. Sanarwar ta ce waɗannan jerin abubuwan da ke faruwa suna nuni ne da wani tsari na kama mutum kafin ma a gudanar da bincike, inda ake neman tattara shaida bayan tsarewa, matakin da ya saba wa doka da kuma 'yancin da tsarin mulki ya bashi, in ji sanarwar. Sanarwar ta ci gaba da cewa kama shi da aka yi ya zo ne a daidai lokacin da yake buƙatar ya kare kansa a shari'arsa da hukumar EFCC gaban babbar kotun tarayya. Malami ya ƙara jaddada aniyarsa na kare kansa a gaban kotu. To masu sauraron mu, kamar yadda ku sani, wannan shine abin da ya faru. Me za ku ce dangane da wannan al'amari?